Jarumar Uwa, Episode 8. Ranar yini ta yi sukuku kamar kazar da kwai ya fashewa a ciki. Kasancewar ba su da lectures, sai ta yi kwanciyarta a gado, ko abincin rana bata iya ci ba. Tariyar rayuwarta ta yi tun daga lokacin da aka haife ta har zuwa yau. Da yammaci Ayman ya kira ta ya haɗa ta da Nuriya, ta yi mata sannu da ciki. Ranaku 6 sun tashi kamar awanni 6 cikin kiftawa da bismillah. Kamar yadda Ayman ya mata alkawari, haka yau ma ya bugo sammako ya zo ɗaukar ta. Dama tun dare ta riga ta haɗa kayanta. Shi yasa yana faɗa mata ya zo, ba ɓata lokaci ta ƙarasa haɗa yanata yanata ta yi sallama da su Rahina ta fice. As usual yana tsaye jikin motar shi ya haɗa duka hannayen shi a ƙirji. Sanye yake da fararen suit, kafar shi sakaye cikin baƙin cover shoe, gashin kanshi ma'aboci santsi sai ɗaukar ido yake, ya sha gyara. A nutse ta karasa inda yake tsaye ta ɗan rusuna ta ce, "Yaya Ayman, barka da safe." Idon shi a kanta yana nazarin ko akwai wani abu sabo a tare da ita. Ya amsa gaisuwarta yana tambayar ta ya karatu. Ta amsa mishi da alhamdulillahi. Shi ya buɗe mata front seat, ta shiga ya rufe. Ya mayar mata da jakan kayanta baya, sannan shi ma ya shiga mazaunin driver. Suna tafi a hanya suna hira jifa-jifa. Rabin hirar duk hirar rikicinsu da anti ne, sai labarin iya da shaftarta. Sun yi nisa a hanya ya ƙara satar kallonta kafin ya tambaye ta, "Kin kuwa san kin rame sosai, Raihana?" Jikinta a sanye ta ce, "Na sani yaya Ayman, kuma ni wallahi ba komai na sa a raina ba yanzu." "Anya kuwa Raihana? Na san ki da ajiye abu a rai, ko ki zauna ki ta kukankin nan mai ɗaga hankali." "Trust me yaya Ayman, duk babu ɗaya cikin abin da kake zargi. Allah na saki raina, akwai labari ma." Ƙayataccen murmushi ya sake, ya rage gudun motar kaɗan ya ce, "Tom, ina ji, Allah ya sa alkhairi ne." Cikin jin nauyin shi ta ce, "Na haɗu da wani guy nan fa." Da sauri ya kalle ta, ita ma shi take kallo. Tana so ta ji yadda zai karɓi zancen. Sai ya mai da hankalin shi kan titi ya ce, "Wane ne shi? Shin ya dace ki mallaka mishi soyayyarki? Sannan kin tabbata yana da bambanci da waɗancan da kuka rabu, ko shi ma irinsu ne?" Murmushi ne ya kubuce mata, ta sa tafin hannunta ta rufe fuska. Dogayen yatsun hannunta ya bi da kallo, sun sha adon jan lalle. "Ba don kar na yi ƙarya ba, da sai in ce tun da kika kai shekaru 10 a duniya ban taɓa ganin yatsun hannunki ko bayan hannunki ba lalle ba." Buɗe fuskar ta yi tana kallon shi da mamaki ta ce, "Ya kai parking kuma muna tafiya? Kada fa ka samu matsala a gurin aikinka ta sanadiyata." Idon shi cikin nata ya ce, "Raihana, ba zan iya haɗa abu biyu lokaci guda ba. Now I'm all ears. To ni ta ina zan fara ma?" "Kada ki damu, za ki fara ta ko ina." Rausayar da kai ta yi ta soma labarta mishi komai tun daga haɗuwarsu da guy ɗin har zuwa yanzu, da wayar da suka sake yi jiya, inda yake roƙonta ta bashi address ɗinta. Doguwar ajiyar zuciya Ayman ya sauke. "Yanzu ya kike ganin za a yi? Ai shi sa na faɗa maka don ka bani shawara. In share shi ne ko in bashi dama na ji da wadda ya zo?" "In dai har ya yi miki, ki bashi dama mana." Murmushi ta sake yi ta ce, "To ni dai ba zan ce ba, tunda har yanzu ta waya na yi magana da shi." Ayman ya ce, "Shikenan, ki nazarce shi ki tabbatar da nagartar shi. In ya so sai ki bashi dukkan damar da zai kasance mijinki. Idan kuma shiririta ne ya kawo shi, to dama na san ke ɗin ba layin shi ba ne." Ba ɓata lokaci ya kama gaban shi tun wuri ma. Kanta a ƙasa ta ce, "To yaya Ayman, na gode da kulawa da shawara mai kyau." Ayman ya ce, "Babu komai Raihana, Allah ya mana jagora." Ta ce, "Amin." Daga nan suka ci gaba da tafiya suna hirar su jifa-jifa har suka isa cikin gari. Bai ƙyale ta ba sai da ya kai ta har bakin ƙofar gidansu. Ta yi mishi godiya ta shige gida. Ba ƙaramin mamaki Ummi ta yi da ganinta ba. Wankin gida take yi har ta kusa gama ta ajiye tsintsiyar hannunta gefe ta ce, "Raihana, ke ce da sassafen nan?" Tsugunawa ta yi gaban Ummin ta ce, "Eh, ni ce Ummi, ina kwana?" "Lafiya lau, amma ya kika samu mota da safen nan?" Shiru ta yi tana kila wakalan faɗa mata gaskiya. Ba amsa kenan. Ummi ta faɗa tana ɗaukar tsintsiyarta. Tana wasa da gefen gyalenta ta ce, "Yaya Aiman ne ya je ɗauko ni." A wani irin fusace Ummi ta juyo tana kallanta. "Har yanzu kin kusan abin da kike yi a rayuwa Raihana? Me yasa ba za ki zama mai taka tsantsan da mutane da rayuwa ba? Kin fi kowa sanin halin da kike ciki a unguwar nan. Su kansu Aiman ɗin a idanun mutane suke. Sannan daga ni har ke mun kasa sanin abin da yake korar duk manema aurenki." "Ki haƙuri Ummi, insha Allahu zan kiyaye gaba." Raihana ta faɗa cikin sanyi. Ummi bata kula ta bata ci gaba da aikinta. Sai ta ja kafafu jikinta a sanyaye ta shiga falo ta kwanta ƙasan kafet. Ta yi shiru tana nazarin abin da Ummi take son nusar da ita game da hulɗarta da yaya Aiman, wanda ita ta kasa fahimta. Ita kuma fa ba komai ne yasa take sakin jiki da shi ba, sai ganin yadda yake ɗaukar ta kamar kanwar shi ta jini. Za ta iya rantsewa tun da ta mallaki hankalin kanta, Aiman ko hannunta bai taɓa riƙewa ba. Sannan duk abin da take so shi ma yana son abin da zuciyar shi duka. Haka abin da ta tsana, yana jin baƙin ciki idan abu mara daɗi ya same ta. Abu na ƙarshe kuma na farko, yana kyautata mata ita da familinta da jikin shi da aljihun shi. Ita dai tana da yaƙinin Aiman ba zai taɓa cutar da ita ba ko ya ci amanarta ba. Sai dai maganar mutane da ba a taɓa iya musu. Tana waɗannan 'yan sake-saken Ummi ta gama aikinta, ta shigo da tea flask da cup ta dire mata. "Ki tashi ki karya kumallo, ko kin so sake fara zaman yunwarki saboda na yi miki magana akan babban abokinki ƙanin mahaifiyarki?"
Miƙewa ta yi zaune ta ƙaƙalo murmushin dole ta ce, "Ki haƙuri Ummi, ni ban ga laifi a maganar ki ba sam. Na san gaskiya kika faɗa a matsayinki na mahaifiyata da tafi kowa so na. Na san ba za ki so wani abu na cutarwa ya same ni ba. Tabbas na yi kuskure, na sake da yawa. Gashi yanzu ban san ta yaya zan iya rage kusancin mu ba. Ban san ma ko ta yaya ba, tunda ba komai ne ya kawo alakar mu ba har yanzu sai kyautatawa da tarin halaccin shi gare ni." Nazarin ta Ummi ta ƙare kafin ta ce, "Ni fa ba wai ina nufin ku rabu ko ba na son alakar ki da su ba ne. Ina so ki dinga kiyayewa. Babu laifi idan kun yi hira da shi a waya ko a ƙofar gidanku ko gidan iya. Muddin ba abin da ya keta shari'a za ku aiwatar ba. Amma a dinga ganin shi yana yawo da ke a motar shi, za a samu katuwar matsala. Mutane da ke ganin su abu ne mai sauƙi su siya shari a kasuwa su zo su liƙa wa mutum. Bare kuma, insha Allahu zan kiyaye yadda kike so Ummi. Duk da wasu lokutan karantar abin da nake ciki kawai yake yi ki gan shi, amma zan dinga kauce mishi." Ummi ta ce, "Allah ya kyauta." Haɗa shayin ta yi za ta sha ta ce, "Ummi, ina Kausar take? Tunda na zo ban ganta ba." "Kausar ai tun zuwarki tana gidan Salma bata dawo ba." Tab, su Hajiya Daru sai da aka samu wanda aka riƙe. Ummi ta ce, "Ai kuwa." Tana ƙarasa faɗa ta miƙe ta nufi ɗakinta. Daga nan ita ma Raihana breakfast ɗin ta yi da daɗaɗɗen abincin umminta. Bayan ta gama, ummin ta ce ta shirya ta tafi can gidan masu jego. Wataƙila suna buƙatar ta wajen shawara da haɗa abin da za a yi. Ko kayan jikinta bata sauya ba, ta zumbula hijabi da face mask ta wuce. 5:30 p.m. agogon ƙasar Jamus. A farfajiyar baya ta babban apartment ɗinsu, zaune suke kan wasu kujeru na roba masu ƙayatarwa. Duk da suna opposite juna, amma dogon table ya raba tsakaninsu. Dukansu sanye suke da kauraran kayan da za su tare musu sanyi da ake bulbulawa a garin. Kallon juna suke yi tamkar kallon bankwana, irin in sun haɗu ba su sake haɗuwa ɗin nan ba. Khalifa ne ya fara sauke ajiyar zuciya suka lamshe idanunsu a lokaci guda. "Salima," ya kira sunanta a taushashe. "My future husband," ta amsa da wata kamilalliyar murya tana sake jifa shi da wani irin kallo na tsantsar so da ƙauna. Matsawa ya sake yi dab da ita, ya hura mata iskar bakin shi mai ɗumi a saman idanunta. "Kin kuwa san yadda nake tsananin son ki, Salima?" Girgiza mishi kai ta ce, "Sai ka faɗa." Ajiyar zuciya ya sauke mai nauyi ya ce, "Ina son ki da yawa Salima, fiye da yadda kike tunani. Ina son ki fiye da yadda kalmomin bakina za su faɗa. Ji nake kamar rayuwata ta fara ne daga lokacin da na fara ganin ki. Ban taɓa soyayya ba, hakan ya sa na sha wahala wajen iya bayyana soyayyata." Murmushi ya yi mai ƙayatarwa, still ya ci gaba da maganar shi. "Kin kuwa san son wani baya buƙatar wani hujja? Idan har za ka iya kawo hujjar da ta sa kake son wani, to wannan shi ake kira da soyayya. Idan kuma ba za ka iya ba, shi ake nufi da ƙauna. Ina ƙaunar ki Salima." A hankali ta miƙe cikin takunta na yauƙi da kissa, ta kewayo gaban Khalifa, ta zauna a kan tebul ɗin da ya raba kujerunsu. Ƙafarta na gugar tashi, numfashinta na sauka saman fuskar shi kamar za ta shige jikin shi. Ga wani azababben ƙanshin tularenta da dama tuntuni yake barazanar kassara jijiyoyin hancin shi na sake kai mishi farmaki na kusa. Cikin wata siririyar murya ta ce, "Idan har zuciyarka lambu ce, ba na so na kasance fulawa a cikinta, saboda fulawa ƙaramin guri zai iya isarta. Amma ina so na zama ciyawa, ina buƙatar wadataccen guri. Don Allah Khalifa, kada ka rage wani gurbi da wata ɗiya mace za ta samu ta shiga da za ta zama ƙwayar cutar da za ta cinye dashen ciyawata." Tana gama faɗa haka ta dire ƙasa kan ƙafafunta. Shi ma miƙewa ya suna kallon juna har kamar zai shigar da ita cikin faffaɗan ƙirjin shi ya ɓoye ta. Every heart has love and pain. Only the way of expression is different. Ladies hide it in their gorgeous eyes. Salima, ko da ba za ki ce komai ba, ina iya kallon komai ta cikin ƙwayar idanunki. Soyayyarki ta gaskiya ce, babu algusa cikinta. To me yasa zan kasa baki cikakken guri kamar yadda ke ma kika min? Wallahi Salima, zan faɗa kamar yadda na saba faɗa. Ban fara son ki dan na daina ba. Kin cike ko ina a cikin zuciyata. Baki bar ko ɗigon wani gurbi da wata za ta miki kutse ba. Ya ƙarasa faɗa yana zuba mata ido. Eyeball to eyeball suna kallon juna. Before they know sai goshinsu ya haɗe guri guda. Tsinin hancinsu suna haɗuwa. Saukar hannun Salima da ya ji a gadon bayan shi shi ya dawo da shi cikin hayyacin shi. Ya janye jikin shi baya daga gare ta. Ya duba agogon da ke ɗaure a bayan hannun shi. "Time for Maghrib prayer Salima, ya kamata mu yi sallama." Cikin jin nauyin shi kaɗan ta ce, "Okay, bye." Kafin ta ƙarasa Khalifa ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, "Shh. Kada ki sake ce mun sai wata rana," saboda ƙaramar kalma ce da take haddasa raɗaɗi mai yawa ga mutumin da yake son ka sosai kuma kake son shi kai ma. Cikin langwabar da kai ta ce, "To me zan ce kenan future host?" Wani shegen murmushi ya mata ya ce, "Ko da yaushe ki ce mun sai mun sake haɗuwa." Ita ma murmushin ta yi ta ce, "I will take note from now ma, meet you again." Ta karasa faɗa haɗe da blinking na kiss to him. Ya karɓa kamar zai manna a kumatu, sai kuma ya wulla mata kayanta. Ta cafe tana dariya. Shi ma ya juya yana murmushi. Tun da ya fara tafiya ko sau ɗaya bai waiwayo ba, sai da ya kai ƙarshen katangar daidai inda zai shige ɗakin shi ya waigo ya kalle ta ya ɗaga mata hannu da wannan murmushin. Da daddare bayan ya baro apartment ɗin Ahmad, Sai da ya tsaya daidai apartment ɗinta, yana kallon kofan kamar zai ganta, kafin ya ja kafafun shi jiki a sanyaye ya wuce nashi guri. Ko da ya kwanta kasa bacci yayi, moment ɗin su na ɗazu ya tsaya mishi a zuciya. Sai tuna kalamanta da sautin da daɗin muryarta yake. Bai san me sa ba, amma komai na Salima ya yi mishi. Ita ce irin zaɓin matar da yake so. Mutane suna faɗin ba a taɓa samun abin da mutum yake so fully, amma a haɗuwar shi da Salima ya ƙaryata hakan. Allah na iya mallaka maka komai daidai yadda kake so. Haka Khalifa ya kwana ba wadataccen bacci. A hakan kuma da ya ɗan runtsa sai ya fara mafarkin masoyiyar shi masu kama da zahiriya. Tun a wancan ranar Khalifa da Salima ba su sake haɗuwa ba. Dama kuma shi mutum ne mai tsari da yake yin komai shi a tsare. A yini sau biyu yake yin waya da ita. Daga safiya sai ko idan ya samu chance da rana, in babu kuma sai dare. A times ma text yake mata da daren kawai yayi kwanciyar shi. Farkon soyayyarsu da Salima ta sha wahala kafin ta fahimci shi da inda ya sa gaba. Haka za ta damu ta yini tana kiran wayar shi baya picking. Idan ta matsa mishi ma sai ya switching off na wayar duka. Amma daga baya da ta gane haka tsarin shi yake, sai ta bi shi a yadda yake suka zauna lafiya. Za su haɗu duk ƙarshen sati, su yi waya duk safiyar duniya shikenan. A wannan karan kam karatu ne ya sha kanshi, tana ran shi sai dai bashi da lokacin kanshi bare ya ware nata. Haka satin ya zo ya wuce ba su haɗu ba. Kullum yana cikin research da practical kai na burning, ko abincin kirki ya daina ci. A wani dare bayan ya gama shirin kwanciya bacci, wayar shi ya ɗauko zai kira ta sai ga rututun missed call. Raba daidai aka yi tsakanin Salima da Aiman bayan kira har da guzurin text message. Ɗaya ne daga Salima, amma huɗu daga Aiman ne. Sai ya fara duba nata da ya gani a farko. Masana suka ce ka kusanci mutum wanda zai saka farin ciki, amma ka zama mafi kusanci ga mutumin da ba zai iya farin ciki ba sai tare da kai. Sai ka ga bambanci. To ni tun a yanzu na fara ganin bambanci. Sati 2 ba tare da ganin ka ba. Kwana 3 babu wayarka, na wujijjiga matuƙa har garkuwar jikina ta kasa jurewa. Na kwanta ciwon rashin ka a kusa future husband. I missed you, I missed you more. Murmushi a lokacin da ya karanta saƙon Salima. Sai ya duba na ɗan uwan shi wanda shi ma duk complain ne. Kwana 2 sai kiranka nake ka ƙi yin picking, duk baka ji yadda zazzaɓi ya lulluɓe ni ba. Gaskiya yau ka kira ni na ji muryarka, in ba haka ba ba zan iya bacci ba. Murmushin da ya sake yi yana tunanin wanda zai so ma kira tsakaninsu. Ya san duka kwantaccen rikici zai riska gurin kowannensu, amma babu wanda ya fi tsoro kamar na Aiman. Salima zai iya shawo kanta cikin sauƙi tunda suna tare a ƙasa ɗaya kuma gini ɗaya. Amma Aiman ko abu ya wuce ya dinga mita kenan. Lokacin da ya kira Aiman waya suke da Nur, amma yana ganin kiran ya bata uzuri yayi picking. Ko sallama bai tsaya yi ba, bare batun jin lafiyar juna. Complain kawai yake. Yau kwana nawa ina kiran ka fi sabilillahi. Wato sai yanzu ka ga daman kirana. To ni ma bani da lokacin ka, yanzu lokacin masoyiyata ne. Kit ya kashe wayar. Shi dai Khalifa dariya kawai yayi. Ya sake kiran shi sau biyu amma busy. Sai kawai ya share shi, shi ma ya kira tashi masoyiyar. Sai dai he is not lucky dan bata ɗaga ba. Ba ɗabi'ar shi bace kiran waya da yawa, shi yasa yana mata kira biyu ya ajiye wayar. Yana son ya ji muryar anti amma dare yayi, ta iya yiwuwa yanzu ma ta yi bacci haka. Washe gari tun da ya sallar asuba bai koma bacci ba, gyare-gyaren da ya kwana biyu bai yi ba a gidan yake ta yi. Sai da ya tabbata ya gyara komai, ya zub da duk wasu shirgi na gidan, sannan ya zauna ya yi breakfast. Wayar Salima ya sake trying, sai dai har ta katse bata ɗaga ba. Sai hankalin shi ya soma tashi. Lafiyar Allah ba zai kira Salima ta ƙi ɗaga masa waya ba. There must be something. Bayan ya yi sallar azahar tsaye yayi a gaban ɗakin shi yana kallon ɗakinta. Ya daɗe yana ƙila wakalan ya je ɗakin ya ji ko lafiyarta. Daga ƙarshe sai kawai ya kasa jurewa ya nufi ɗakin. Knocking ya yi duk da ya ji shiru kamar babu kowa a ciki. A hankali Salima da take kwance ta taso ta buɗe ƙofar. Sanye take da riga iya gwiwa ash color, sai dogon wando baƙi da ya saukar mata har ƙasa. Kanta babu ɗan kwali sai manyan kitso. Kana ganin yanayinta zaka fahimci tana cikin ciwo har 'yan rama ta yi. Faɗaɗa fara'ar fuskarta ta yi ta ce, "Au, kai ne? Na ma yi fushi." Shi kam Khalifa kasa cewa ya komai sai kallonta yake, kawai yana nazarin abubuwa da yawa a tare da ita. Yadda ta riƙe kofan gam like her life depends on it. Kaɗai ya isa ya bayyana maka gab take da faɗuwa in ta ci gaba da tsayuwa. Sai ya ce takalmin shi ya shiga cikin ɗakin. Aiko juyawar da za ta yi sai wani irin jiri ya ɗebe ta. Khalifa ya tafi zai tare ta da hanzari sai kuwa Allah ya bata sa'a kafin ya kai hannun shi jikinta ta riƙe jikin window. "Sannu Salima, tun yaushe baki da lafiya ne? Kin je asibiti ma?" Rintsa idonta ta yi a lokacin da Khalifa yake jera mata waɗannan tambayoyi. Hannunta guda dafe da kanta. A sannu ta yi ƙasa ta zauna sosai tana sauke ajiyar zuciya. Khalifa ne ya yi ƙarfin halin rufe mata ƙofar ya zo gabanta ya zauna yana kiran sunanta. "Salima, Salima kina ji na? Ko asibiti za mu tafi?" Girgiza mishi kai ta yi da ƙyar ta buɗe idanunta ta ce, "Na je tun kwana 3 da suka gabata. Don Allah Khalifa me na yi maka haka ka daina ɗaga wayata ka daina kirana?" "Salima ni baki min komai ba. Ban samu lokaci ba ne har a karan kaina. Ban samu lokacin kaina ba ma sai jiya. Amma duk da haka kina cikin raina. Ina jin Allah Allah na gama abin da nake na zo na ganki Salima." Cikin dauriya ta sakar mishi tattausan murmushi. "Wani taimako zan yi miki Salima? Kin ci abinci? Kin sha magani?" Girgiza mishi kai ta sake yi cikin sanyi ta ce, Ba zan iya cin komai ba, my love. Tunda na ganka na san zan dawo normal ko babu abinci babu magani. Dama rabin ciwon na rashin ka ne. Murmushi Khalifa yayi mai ƙayatarwa, shi yasa yake sake jin Salima a ran shi da zuciyar shi sosai. Kamo hannunta yayi duka cikin nashi, yana kallon ta eyeball to eyeball ya ce, "I love you, I love you so much, Salima. Tashi mu je ne taimaka miki ki ci wani abu, my love." Ja baya yayi, ita kuma ta miƙe da ƙyar ta nufi hanyar bathroom. Sai a lokacin ya samu damar ƙarewa ɗakin nata kallo. Komai daidai da nasa, in aka ɗauke bambancin ƙyale-ƙyale da mata ba sa taɓa rabo da shi a ɗaki, saɓanin maza. Toilet ta yi, shi kuma ya fara gyara mata ɗakin. Ko kafin ta fito ya share ɗakin tas, duk da babu datti sosai saboda Salima ba dai tsafta ba. Mace ce da ta tsani datti komai ƙanƙantar shi. Yanzu ma saboda rashin lafiya da ta kwanta gashi sun yi faɗa da Amna da take taimakonta. A kicin ya ga duk abin buƙata na haɗa sauƙaƙƙen abinci da za a iya ci cikin sauri. Nan ya fara haɗa mata abin da za ta ci kafin ta sha magani. Yana gab da gamawa ta biyo shi cikin kicin ɗin. Sannu daga zuwa ziyara na haɗa ka da aiki. Murmushi ya mata yana ƙare mata kallo cikin sabuwar shigar da ta yi. Cikin wata doguwar riga farasol mai haɗe da bel ta naɗe kanta da bel ɗin jikin rigar. Alama tana son fararen kaya. Gaskiya kin yi kyau masha Allah, kamar ba yanzu kika tashi daga ciwo ba. Ƙarasa shigowa ta yi ciki sosai, ta jingina da cabinet tana kallon shi da sabon murmushi. Me ka dafa mun? Ta tambaye shi. Abu mai sauƙi da zaki iya ci. Ina fatan zaki lallaɓa ki ci ko ba yawa. Ai ya zama mun dole ma na ci wannan abincin naka, ko da ko in na ci ciki na zai fashe. Lakaci mata hanci yayi ya ce, in kika ƙara cewa komai ko sai ka ce wani ita kaɗai take so na. Far ta yi da idanunta ta ce, ai ko ba ni kaɗai nake son ka ba, son da nake maka yafi naka. Wani ƙaton jog ya ɗauko yayo inda take dab har tana jin hucin numfashin shi ya ce, in kika ƙara cewa komai ko? Salima tana guntsa dariyarta ta kama bakinta da hannunta. Ajiye jog ɗin yayi yana dariya. Ita ma dariyar ta yi cikin shagwaba ta ce, sai wani zaren ido kake ni da bani da lafiya? Kamata ya fa ka lallaɓa ni. Shafa sumar kanshi yayi ya koma ya ƙarasa juye mata abinci a plate, ya ɗauko cokali da ruwa. Yana gaba tana bayan shi suka fito. Ya tambaye ta magunguna ta ɗauko. Kusa da shi ta zauna, ya zaro wayar shi aljihu ya ce, oya ki cinye mun abincin nan tas. Shagube fuska ta yi ta ce, Allah fa har yanzu ban gama warkewa ba. Ka ƙarasa ladanka ka bani da hannayenka masu albarka sai na fi ci da yawa ma. Wani irin kallo da Khalifa ya jefa mata, ya sa ta kasa ƙarasa abin da ta yi niyyar faɗa sai ƙasa ƙasa.